Adam Zango ya yi gaskiya, yanzu kowa ya gane wace ce Maman Haidar. Munafurcin da su Aminu J Town suka yi, Allah ya tona asirinsu. A halin yanzu fa wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga tsohuwar matar Adam A. Zango, Maman Haidar, tana taɓe-taɓe da ita da Raba Gardama, wanda hakan ne fa ya jawo rikici, inda wasu suka fito social media suka mai da raddi. To a halin yanzu an samu wani wanda ya sharhi inda ya ce lalle fa Adam A. Zango ya yi gaskiya kan matar tasa wanda ya saka ya rabu da ita. Wanda a wancan lokacin Adam A. Zango aka ta zagin sa kan cewa na da aure saki da sauransu. Wanda hakan ne ya fasa aka yi ta mai cece kuce har sai da kai daina hawa social media. Wanda a halin yanzu kuma mutane da dama da aka yi wannan kora, ko kuma mu ce suspension da aka bayar na dakatar da waɗannan 'yan wasa, wato ciki har da Maman Haidar da aka ga tana rungume-rungume daga Raba Gardama, ya ƙara gaskata Adam A. Zango ya fi gaskiya. To ma sauraro, ku ga sharhin dai.
Yanzu nan ina scrolling a TikTok sai na ci karo da wannan bidiyon na tsohuwar matar Adam A. Zango da ita da wani mutumi, inda suke kamar tattaɓa junansu ne, inda daga bisani da na shiga Facebook sai na ci karo da wani sanarwa cewa hukumar Censorship Board ne ko kuma Kannywood ne ta dakatar da su daga shooting ɗin fina-finai. Dakatarwar ba shine problem ba. Problem ɗin daga producer ne da director. Ya kamata a tsaya a rinka tsanaita bincike. Ai ko dan kishin Adam A. Zango, bai kyautu a rinka sa wannan matar a wani role ɗin da za ta rinka wani abu na rashin hankali da rashin tunani ba. In ita ba ta da hankali, ai ku kuna da hankali. Idan ita ya mace ce, ai ku maza ne, kuma ba za a taɓa haɗa tunanin namiji da mace ba. Idan ita tana da rashin hankalin a saka tana ganin komai za ta iya yi yanzu. Ku kuna da tunani. Idan har kuna ƙaunar Adam A. Zango, ba za ku rinka yin wannan jahilcin da kuke ba, domin mu masu kallo muna kishin Adam A. Zango, kuma duk wanda yake kishin Adam A. Zango ba zai rinka kallon matarsa ta rinka wannan jahilcin da take ba. Sorry, na yi amfani da cewa matarsa, matarsa ce matan da har yanzu akwai haihuwa tsakaninsu. Duk wanda zai ci mutuncinta ko zai ba da kwatancinta, sai ya ba da kwatancinta ya alakanta ta da Adam A. Zango, domin akwai ɗa tsakaninsu, kuma ɗan nan sai Allah ya tarbiyyantar da shi, yaron ya zama waladin salih, yaro ya zama mahaddacin Alkur'ani. Ai ko don abin da yake kwakwalwar ɗanki, bai kyautu a ce ki rinka wani abu na rashin hankali ba wanda za a rinka aizon wannan abin a rinka goranta wa ɗanki, in dai har ki uwa ce ta gari, mutuniyar kirki ce. Kuma wallahi tallahi, halin da Adam A. Zango yake tsinta kanshi ko na depression ko, wannan mata tana ɗaya daga cikin wanda take ƙara wulla shi a cikin wannan halin. Idan ka kalli Adam A. Zango da kyau, za ka ga yana da kuɗi, yana da mata, yana da komai, amma har yanzu yana da wata damuwa a ransa. Saboda wannan matar kawai ya kamata ta tsaya ta killace kanta, ta gane cewa ita rayuwa ta ya mace gaba ɗaya ko wallahi abar tausayi ce, tana da wa'adi. Idan ma biki mutu ba, wallahi tsufa zai zo da suke ki, kuma wallahi al'azim sai an rinka goranta miki da wannan jahilcin da kike yi. Kwata kwata ba kya burge ni. Na rantse da girman Allah, wannan abin da kike akwai rashin hankali a ciki, kuma wallahi abin da zai hana na gaya miki ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine munafurcin da su Aminu J Town suka yi, Allah ya tona asirinsu. Aminu J Town dai an ga wani faifan bidiyon sa da shi da abokanansa Kilishi da ɗan baban Gawuna da sauransu, wanda suka yi ta cece kuce, inda suka yi ta taɓo shugaban Brekete Family, inda suka ce shugaban Brekete Family bai da kirki da sauran maganganu dai, inda Aminu J Town ɗin ya ce ai shi sa ya zage shi kuma ya ci lafiya, saboda ya san ba abun da zai iya yi. Wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka ce to fa lalle akwai matsala, ganin yadda abubuwa suka ƙara rincaɓewa. To lalle fa jama'a, ya kamata mu ƙara kula da harshen mu da kuma abubuwa, ganin yadda yanzu wani abu za ka yi sai kuma ta dawo maka. Lalle ya kamata jama'a mu ƙara fahimtar abubuwa da dama, irin wannan abu ya kamata a gane. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin munafurcin su Aminu J Town ɗin, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kake ganin ta a TV, in ka shiga bata kai nan gun ba.
Sosai, kyamara ce take zoom ɗin abu.
Ka shiga gun ka gani. Sai sa muka zage shi muka ci lafiya. Na san ƙarya ce, ba abin da zai yi. Wallahi Allah.
Kafin ya wannan gyaran a kwantena.
Allah ya sa na zage shi, ni na san ba abin da zai iya mun. Mutane ana to ka san mai ba ka san mai ƙarya ce.
Ni ban ba na ma jin labarin.
A dama ai suka
Tun da ya taɓa
A tun da ya taɓo shegen shi ma aka ce wasu kai kai na kuɗin ka.
A babi ya je kira a waya.
A faɗi ya saka shi a
Tun da ya taɓa
Aminu J Tamboy, kai gaja ne. Wallahi duk inda ake neman gaja ka kai gaja. Ordinary president ba girman inda yake program ba ne mai mahimmanci. Irin abubuwan da ake yi a wajen su ne masu mahimmanci, ba girman wajen batun da kai dabba ne. Ba girman wajen ba ne yake da mahimmanci. Ai duk mun san girman wajen, tunda kyamara ne ake ɗaukarsa, bidiyo yake nuna gaba ɗaya cikin talk show ɗin. Ba wannan ba ne mai daraja, tunda kai dabba ne.
Su ɗan baban Gawuna ne dai da su Kilishi suka ban mamaki. Mun san ku a fannin siyasa, ba mu san ku a fannin munafurci ba da zagin wani. Amma ne mamaki da kuka tsaya kuna biye wa dabba ana maganganu akan ordinary president, wanda kun san mutum ne wanda yake ƙoƙari akan matsalolin talaka. Ko kun sani. Kun san mutum ne wanda yake taimako ko yake share koken wanda aka zalunta ta hanyar wannan wajen nashi da kuke cewa bai kai girman menene ba ko bai kai girman menene ba. Ya kamata in shi Aminu J Town Boy ba shi da ilimi, ba shi da tunani, a ce iliminku da tunaninku ya yi muku amfani. Amma ku tsaya ana munafurcin ordinary president da ku. Ordinary president ya fi Aminu J Town, ordinary president ya fi babanka amfani ga al'umma ma baki ɗaya. In baka yadda ba to, ya fi babanka amfanar da al'umma ma baki ɗaya. Da haka ya kamata ka san kanka, ka san waye kai. Na san ka yi blocking ɗina tuntuni, tun lokacin da na fito na nuna ma kai gaja ne, ba ma mutum ba ne wanda ya kamata a ce ana tarayya da kai ko ana tare da kai, saboda kai dabba ne. Iyayenka sun kasa baka ilimi. Ko da yake ba laifin iyayenka ba ne, sun yi iya bakin ƙoƙarin suka tafi gidan solo. Gidan solo kuma ni ban san ma me wace iriyar rashin kunya ake koyowa a gidan solo ba. Ai gidan solo ba gidan rashin kunya ba ne. Ba gidan rashin kunya ba ne. Ka zo dabbanci na cinka, kana maganganu kai, la ilaha illallah. Aminu J Town Boy, wa billahi lazi da za mu yi four eyes da kai a garin nan, da ka gane cewar kai ƙaramin gaja ne, in ba yi na gajantar da kai ba in mutu. Allah kai, Allah ya kyauta. Kai, za ka ci uwar babanka one day one time, yes.
Wato jama'a, gulma ba ta yi ba, amma Allah ya sa su kansu da suka zauna suka yi bidiyon, ashe bidiyon ya kai shekara guda da yi, ba a sanya aka yi bidiyo clip din ya fito ba. Dan baban Gawuna ya fito ya tabbatar mana da cewa bidiyon ya jima, dan ya kai shekara guda, a wani talk show ne suka je suka yi wannan abun. Ko a banza, Ordinary Dr. Ahmad Isa uba yake a gare mu, mu 'yan arewacin Najeriya. Dan yawanci da mabiyan Aminu J Town ɗin, ɗan baban Gawuna da Kilishin da duk wani ma da ke zaune a wurin, wallahi duk yawancinsu duk masoya Ordinary Dr. Ahmad Isa ne, wanda suke bin Brekete Family ne saboda irin hidiman da yake yi wa Najeriya, especially ma arewacin Najeriya. To yadda ɗan baban Gawuna da ya fito ya yi bidiyo, ya yi bidiyo ne as per kaman cewa ya ba da haƙuri. To mu ko bai ba da ba ma, mu muna fitowa on their behalf, muna ba mu Brekete Family haƙuri. Kuskure dai ba wanda baya kuskure, dukan mu 'yan adam ne, dukan mu 'yan adam ne, kuma kaman uba yake a wurin mu. Mu mun fito muna ba shi haƙuri, don Allah ya haƙuri. Abin da ya faru dai an gulma dai, an je an yi gulma, kuma kowa ya faɗi abin da ke ransa, ya tsokace albarkacin bakin shi. Ibrahim MJ ne dai kawai ban ji ya ce komai a majalisar zaman wurin ba, shi dai kawai murmushi yake ta yi. Jama'a, don Allah mu kiyaye bakin mu duk inda muke, musamman za mu faɗa. Wannan shine, Allah samu dace, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato munafukai kuna ƙoƙari, waɗanda suka mai da munafunci aikinsu na yau da kullum, wato kuna ƙoƙari. Ashe ba ƙaramar waƙi'a da masifa kuke shiga ba a lokacin da kuka yi munafunci. Ibita Allah ya tona muku asiri. Ashe haka kuke shan wahala. Finally dai jama'a, mun yi wani munafunci kimanin shekara ɗaya, ashe alhakin wannan munafunci iya ta bibiyan mu. Da ni da J Town, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyon. Da ni da J Town da Kilishi da su Tinkin Mai Gashi da su waye waye, mun je mu wata rana Bauchi. Muka je mu wani gurin talk show ne muka je. Wallahi muka zauna muna ta rangada gulma, muna ta fesa tsurku, ta inda muka shiga ba ta nan muke fita ba. In muka shiga nan mu fita ta nan gurin. Zance yayi zance. Kawai muka je muka yi munafuncin 'yan Brekete Family. 'Yan Brekete Family duk ba su san mun yi wannan gulma ba. Sai a wannan ƙarni da Allah ya tashi tona mana asiri, aka samu wani ɗan shafaffiya da mai. Kawai izo idan karfastin. To dai yanzu dai J Town iya can ya kasa bacci. Ya ibi bugon waya wajen ƙarfe 12 daren nan ba. Ya ibi bugon waya ya ce, wai haka ake ji da ba an kawo mutum ya munafunci. Na ce to abinka da ba sabo ba. Allah ya sa wannan munafunci da muka yi da shi silar shiryo mu. Allah ya tsare mu munafunci zuwa gaba. Amma billahi allazi saraki, munafukai suna ƙoƙari kaji. Ni zan iya bacci ko yau saboda abin takaicin ka gane. Kirikiri ba ka ko ba kyamara ba muna munafunci. Kana ganin kai har wani bajewa kake a cikin bidiyon saraki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku guji munafunci, ba kyau.
Wallahi ba kyau. Na yi regretting na wannan gulma da aka zauna aka yi da ni. Kuma ni fa ba wani abu ma na ce ba a ciki. Ba abin da na ce. Ni kawai cane me na ce ne a ciki. Bakin na ijabin wannan gulman muka je muka ɗaɗa wannan munafunci. Allah ka shirye mu. Yan Brekete Family, Allah ya ba ku haƙuri. Tabbas mun babban tashin hankali na kar wannan masana'anta ta TikTok industry, Kannywood Pro Max Saraki, ta haɗe da Brekete Family. Wannan gwamso ɗin dai da kama faɗin Ukraine ne da Rasha ko aka yi, saboda za a harbo makamai ne marasa linzami sai inda ƙarfi ƙare. Kuma wallahi tallahi babu da hular kwano. Billahi da ya a tofi wai hannu ta shafe ka ha studio. To sanatoci wannan mutumin ya gurfanar da su. Wala tare mu da muka yi masa tsirku, muka yi masa munafunci, ba wai tsoron karan muke yi ba, kaka ne. Ni tashin hankali na abu ana rigima a ce muka mace munafunci muka yi masa, ni shi da tashin hankali na, ba wai tsoron sa ake ji ko wani abu, amma ne abin da kunya ka tahi a munafiki Saraki, ka gane ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk abin da ba aikin ka ba ne, duk da ka dana to sai ka ga an yaye maka. To Allah ya sa shirin shirwan mu kenan.